Shine ko da ga abu ya zo da falala, ana so sai ka kalli yaya shiriyar salaf take akan shi. Me ma'anar shiriyar salaf? Yaya su suke aiwatar da abin. Salaf tun daga annabi da sabansa da tabi'ai, mun sha faɗa su waye salaf. Dan kaka kallon Ustaz a garin ku mai ɗagaggen wani lokaci su ne salaf. Me yiwa ya ji ya ɓata maka rai, ka ba shi kuɗi ya ci amana ka watakila, ko yau mata ko kuma ka ɗaura mai aure da ya ci mutuncinta misali, ko ba haka ba, ka ce kaga irin salaf ɗin. A'a, in an ce salaf ya ka sani shine annabi da sahabbai da tabi'ar tabi'i tabi'ina. Kun fahimta? Kuma su salaf Allah ya lamunce mana biyayya gare su, kuma ya wajabta mana biyayya gare su. Kun gane? Ya lamunce mana, ya lamunta mana biyayya. Dan Allah kai tsaye ce radiyallahu anhum wa radu anhu. In ka kalle su gaba ɗaya Allah ce ya yarda da su kuma sun yarda da shi. In ka kalle su Allah ya ce wa man shaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana kul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ke cewa duk wanda ya tsaga kara da manzan Allah, manzan Allah ya dama shi ya hagu, ga annabi ya ce kaza, ce to ni ina ganin fa kaza. Ina fata kun fahimta. Ko kuma anya kaza ɗin nan kuwa, wannan tsaga kara da manzan Allah ne, raba gari ne. Kun fahimta? To man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, baya content din ya zo masa, shirye karatun ya zo an bayyana mashi da shi, kuma ya tabi ghairi sabilil mu'minin, ya bi wata hanya ba ta mu'mine ba. Ina fatan fahimta. Su hanyar mu'mine ba sa tsaga kara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan su wa'annan mu'mine ake cewa ya tabi ghairi sabilil almu'minuna ɗin nan da ake magana, su ne wannan sabai a lokacin da ake magana, dan ba wani mutum a duniya mu'mini in ba su ba. Idan mutum ya bi wata hanya tasu ba tasu ba ko, Allah ce to nuwallihi ma tawalla, to wannan ya ɗewo kanshi dala da Gwauran Dutse, kuma za mu haɗa shi da abin da ya ɗauko kansa, wa nuslihi jahannama, mu sashi a wutar jahannama wa sa'at masira, tur da jahannama ta makoma. A wannan aya tana nuna mana cewa bayan can Allah ya yarda da su, nan kuma Allah madaukakin sarki ya ce fa to dole ne bin su. Idan mutum wata hanya ba hanyar salaf ba, to Allah fa ya nuna mana cewa ya ɗauko kanshi wani bala'i ne kuma na hanyar shiga wuta. Su waye salaf? Annabi ya fassara mana su cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mun kanta hadisi a cikin Bukhari. Mafi alkhairin mutane su ne wanda suke tare da ni, sai mabiyan, sai mabiyan, su ne tabi'ai da tabi'i tabi'ina. Wannan su ne qurun mufaddala. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi wanda yake cewa al'umma sun kasu gida, Yahuda sun kasu gida 72, Nasara 72, a 71, Nasara 72, ko kuma za ku kasu gida 73. Annabi ce dukkan tarkacen wannan kashe-kashen. Wallahi wannan hadisin akwai ban tsoro, akwai kuma karantar da kai, kai ka tsaya ka nemo kanka mafita. An ce kullu hafin nari illa wahida, dukkan wannan karkaso gida wuta su tafi sai kwara ɗaya. Sabai suka ce ya Rasulullah, su waye wannan guda ɗayan? Sai ce waɗanda suka wanzu akan abin da nake ni da ku sahabbaina, alladhina hum ala ma ana alaihi wa ashabi, wanda suka wanzu akan abin da ni nake akai da kuma sahabbaina. To waɗannan su ne ba 'yan wuta ba, wannan su ake cewa salafus salih, 'yan uwa. Kun fahimta? Don haka bin salaf wajibi ne, ba zaɓi ba ne, ba wai shiga ƙungiya ba ne, ba kamar shiga Izala ba ne ko shiga Fitiyanu ko Ahbabu. Wannan duk ƙungiyoyi ne ga dama ka shiga, ga dama ka shiga. Amma bin salaf wajibi ne da waɗannan karatu da muka yi muku. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka to idan ka ga wani hadisi ko ga wata aya kana so ka aiki da ta, ai kana buƙatar to kuma ka dirasa yaya su salaf suke akan wannan lamari din. Ina fatan fahimta. Shi ne ake cewa hadiyu salaf, shiriyar magabata akan kaza, ko a ce ka hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa al-imam Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah ya kanshi da rahama, ya rubuta mana wani littafi mai kima, ya sa mashi kai abin Zadul Ma'ad. Sai ce mene? Bai ce fi hadisi khairul ibad ba, sai ce fi hadi khairul ibad. Hakan kana bin hadisi littafin sai kaga yana ce to ga yadda annabi yake kaza, sai na ya kawo hadisan kuma yana maka aikace ga yadda manzon Allah ya aikata da abubuwa ɗin nan sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta wannan ƙa'idojin ne muhimmanci ƴan uwa su fahimce su da kyau.